الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المهضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, ci gaba da karatunmu na su'alun wa jawabun ala kitabil Akhdari. Za mu tashi a babi a shafi na 19 a juz'in farko, faslun fi bayani mujibatil ghusl. Wannan fasali zai mana bayani akan abubuwan da su suke wajabta wanka. Su'al, yayi tambaya ce, mal ashiya'u allati yajibu minha al-ghusl? Waɗanne ababe ne waɗanda ta dalilin su ne wanka yake wajabta? Al ashiya'u allati yajibu minha al-ghusl, ai abubuwan wanda da su ne, da sababin su ne wanka yake zama wajibi. Jawab, sai cewa yayi ga ansa, yajibul ghuslu min thalathati ashiya'a: aljanabati wal haidi wan nifas. Lalle mun yi wannan karatun. Yace wanka yana wajabta daga ababe guda uku, shine janaba ko haila ko nifasi. Akwai abubuwan da in aka shiga tafsilin su zaka iske ne duka akan wannan ne suke zagayawa, amma inda za a ce ka ƙirga su akan adadi zai iya wuce haka, amma in ka hada dai duk ma'anar da yake. Yanzu misali kaman janaba nau'i nau'i ne. Akwai khurujul mani bi lazzatin mu'tada, janaba ne. Akwai magibul hashafati, janaba ne. So shi ya sanya sai ya haɗe su a nan. Sai cewa yayi abin da ke wajabta wanka akwai janaba, akwai haida, akwai nifasi. Sai cewa kam aqsamul janabati, janaba kaso nawa ta kaso? Sai cewa yayi fal janabatu ismani, ita janaba ta rabu gida biyu ne. Ahaduhuma, na farko, khurujul maniyyi bi ladhatin mu'tadatin fi nawmin aw yaqzatin bi jima'in aw ghairi. Janaba na farko shine fitar maniyyi ta hanyar jin daɗi a al'adance. Anan ya fitar da khurujul maniyyi bi ghairi lazzatin, ɗaya kenan. Ya fitar kuma bi lazzatin ghairi mu'tadatin. An fahimta? Ya ne khurujul mani bi ghairi lazza? Suka ce kamar mutumin da aka mai dukan tsiya har mani ya fito mar. Wannan kharajal mani lakin bi ghairi lazzatin, ba daɗi ba ne ya fitar da shi. To dan haka wannan la yajibu minhu al-ghusl. In wannan ne ba wani buƙatar mutum sai yayi wanka. Ya manin ya fita ma ba sai yayi wanka ba. Haka idan ya zama bilazzatin amma ghairi mu'tadatin, lazzan din ne, jin daɗin ne, amma ba yadda aka saba bisa al'ada ba. Kamanya sai suka ce kawai mutum ne ya haura raƙumi yana tafiya. Ka san raƙumi yana yi yana, in kana kan raƙumi ba za ka iya zama ɗan ba. Ce to sai zamana a wannan jijjigar da yake yi, Sai al'auran mutum kila sai tana shafan wani abu a jikin ko siddin raƙumi ko wani abu da akan raƙumin shi, sai wannan abin ya sanya har yayi inzali. To wannan bilazzatin amma ghairi mu'tada, dan haka kawai yustahabu minhu alwudu, alwala kawai zai yi. Amma idan ya zan bilazza kuma mu'tada, ta hanyar da aka saba samar da jin daɗi, to a nan ya hukunta jima'i da mace ta gabanta ko jima'i da mace ta bayanta, wal iyazu billah, tunda manzo Allah ya la'anci mai ko liwadi da namiji, wal iyazu billahi, ko mutum yayi wasa da al'aurar shi da hannu har ya fitar da yayi inzali, shi ake cewa istimna'i, ko da dabba, wal iyazu billah, duka dai waɗannan hanyoyi ne haramtattu. To ala ayyi halin, duk da haramcin su, in dai ya faru ya fitar da maniyi an yi inzali, to ya wajabta wanka. To bilazza mu'tada, shi yasa ce fi naumin aw yaqza, ta hanyar maniyin nan ya fita a bacci ne ko kuma a ido biyu. Sai dai idan mutum ya sadu da mace a ido biyu, mujarradin saduwar ko bai yi inzali ba, akwai wanka, za mu isko wannan a gaba. Amma idan a bacci ne, dan yayi mafarkin yana saduwa, sai ya tashi ya ga ba abin da ya fita jikin shi, to ba sai yayi wanka ba. Haka bambancin khurujul maniyyi bi lazzatin fi naumin aw yaqzatin, akwai wani bambanci na gaba. Da mutum zai kwanta da azumi da rana, sai yayi mafarki yana jama'i, har ya farka ya ga yayi inzali, zai yi wanka, amma azumin shi fa ba abin da ya same shi, ba abin da ya samu azumin shi. Hukuncin shi iri ɗaya ne da mutumin da ya kwanta da rana yana azumi, kawai sai mafarkin ya ci cin abinci, kagan ya tashi ai ba karayan azumi. To haka wanda ya yi mafarki da rana zai yi wanka kawai, amma ba zai yi, bai taɓa azumin shi da komai ba. Shine ce fi naumin aw yaqzatin bi jima'in aw ghairihi, hanyoyin da na ambata. Sai ce wa thani maghibul hashafati fil farj. Abu na biyu da yake wajabta wanka shine koyuwar hashafa. Shi hashafa shi ake ta kamara, shine ma'ana daidai inda idan za a yi wa mutum shayi ake yankewa. To ko iya nan ya koyi a farji, to ko an yi inzali ko ba a yi ba, da macen da namijin duk sai sun yi wanka. Shine idzal taqal khitanani wa ghabatil hashafatu faqad wajaba al-ghuslu anzala am lam yunzil. In dai al'aura guda biyu suka haɗu, hashafa ta namiji ta ɓoyu, to wannan zai wajabta wanka ko da su biyun sun yi inzali ko ba su ba. Wannan hadisin ya goge hadisin da aka samu kafin nan cewa innamal ma'u minal ma'i, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abin da duk sahabbai suka sani cewa ba za a yi wanka ba dan an yi saduwa da iyali har sai idan an yi inzali. Amma in ba yi inzali ba, ba wanka. Innamal ma'u minal ma'i. Amma wata rana kwatsam ana zancen sai aka ji wani daga cikin sahabbai, ina zato sunna Abu Hurairah ne, sai ya ce shi ya ji manzon Allah ya ce in dai an sadu tsakanin mace da namiji ko an yi inzali ko ba a yi ba sai an yi wanka. Sahabbai suka ce ya za a yi mu yadda? Sai ba za mu yadda da wannan magana naka Abu Hurairah, kana da wani bayan kai? Ya ce a to shi ko dai kowa bai ji wannan ba, shi ya ji daga manzon Allah. Suka ce a'a, kai wani ka ji? Ce wallahi ni ban ji wani, abin da na sani innamal ma'u minal ma'i. Kai wani ka ji? Ce ni ma ban ji ba. Kai a'a, Wannan ya za a yi? Yace shi ko ya dage, wallahi ya san wannan daga manzon Allah. Ce to yanzu wannan wani abu ne na cikin gida, ba wanda zai fi sanin wannan fiye da iyalin manzon Allah. To amma ya za a iya tambaya? Sai aka ce a aika, ina zato Abdullahi bin Umar ya je ya tambayi ƴar uwar shi mana, iyalin manzon Allah sai da Hafsatu binti Umar, Allah ya kara mata yadda, ya ji me ta sani akan wannan. Ka san dai idan iyalin Annabi suka ce in abin haka ne za su tabbatar, in ba haka ba ne za su tabbatar. Ana tambaya ta ce to ai ya faru da ni ma. To dan haka sai ya tabbata cewa idzal taqal khitana ni wajabul ghusl. To sai aka samu kuma daga iyalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wannan magibul hashafa din fil farj, sai malamai suka ce wannan fil farj din ko da a farjin mace babba ko farjin mace yarinya karama ko ta dubura ta mace ko ta dubura na namiji ko ta dabba, duk inda wannan abun sunan shi farji, namiji ya shigar da hashafar shi bakin hashafa, to ya wajabta wanka. An gane wannan? Sai ce su'al, ma hukumuhu in ra'a fi manamihi ka annahu yujami'u wa lam yakhruj minhu maniyyun. To menene hukuncin mutumin da ya gani a mafarki, ra'a fi manamihi, ya gani a mafarkin shi, a baccin shi, ka annahu yujami'u, gashi kamar yana yin jima'i, wa lam yakhruj minhu maniyyun, amma mani bai fita jikin shi ba. To me hukuncin shi? Sai ce jawab, wa man ra'a fi manamihi ka annahu yujami'u wa lam yakhruj minhu maniyyun fala shay'a alayhi. Shine amsa kawai. In ka lura, wa man ra'a fi manamihi ka annahu yujami'u wa lam yakhruj minhu maniyyun, ai tambaye ce kawai ya maimaita. Kawai amsar shine fala shay'a alayhi. Wannan mutumin da ya irin mafarkin nan haka ta faru da shi, la shay'a alaihi, ba komai a nan, la ghusl alaihi shine ma'ana, babu wajabcin wanka akan shi. Akwai wata abu da ya rage, malamai suna cewa mutum ne ya sadu da iyali. Kaga tunda yanzu nan mun wuce cewa magibul hashafa ko iya nan, ko an yi inzali ko ba a yi ba, wanka ya wajabta ko? To sai mutum ya sadu da iyalin shi bai yi inzali ba, kaga dai yana da wajabcin wanka, sai ya tashi da yayi wanka. Yana gama wanka kuma sai mani ya fita jikin shi. Ya zai yi? Allah shiga fitama. Ya zai yi? Zai sake wanka? Wancan ya zama na magibul hashafa, wannan na fitar maniyi, ko ba zai sake ba? Malaman fiqh suka ce a ba zai sake wanka ba, wancan wankan ya isa, tunda wannan maniyin na wancan saduwar ne. Shikenan ba sai ya sake wanka ba, illa iyaka kawai sai je tsaftace jikin shi sai alwala. Sai ce ma hukumuhu in wajada fi thawbihi maniyan yabisan la yadri mata asabahu. Me hukuncin shi in wajada fi thawbihi maniyan yabisan? Mutum ne kawai ya ɗauko tufar shi yana dubawa sai ya ga maniyi ya bushe, alaman ba na ɗazu ba ne, ba na yanzu ba ne. To sai fara tunani yaushe ne wannan ƙazantar ta samu wannan tufar. Wala yadri mata asabahu, amma sai kasa ya ganowa, ya kasa sanin yaushe ne ya faru. To wannan ya zan yi? Sai ce jawab, amsa, wa man wajada fi thawbihi maniyan yabisan, mutumin da ya samu busasshen maniyi a tufar shi, la yadri mata asabahu, bai san yaushe wannan maniyin ya same shi ba, irtasala wa a'ada ma salla min akhir nawmatin namaha fihi. Wai na farko dai zai zo yi wanka, karan farko kenan, ya san ana bin shi bashin janaba kawai, dan haka ittasala karan farko kenan. Na biyu, wa a'ada ma salla, sai ya rama duk salloli daga yaushe?
Min akhir nawmatin nama fihi, daga ranar da ya san shine rana ta ƙarshe da ya bacci da wannan tufar. Abin da zai yi bayan yayi wanka, sai ya zo tuna yaushe rabon da in sa wannan kayan, shine kawai tunanin da zai yi. Eh, rabon da in sa kayan nan yau kwana 10, ya tabbatar rabon shi da su kwana 10. To sai ya zo sai ya fara ai ta sallah, sai an yi ta kwana 10. To amma akwai wani abu, ko da yake wannan ban son gaggawan yin magana akai, dan ban ga daga cikin malaman fiqh wanda ya rubutun akan yadda ni na fahimta ba wannan maganar da zan yi, amma ina zato zai zama haka. In ya zama da kuskure an samu daga bakin malamai saɓanin wannan abin da na faɗa da zan faɗa yanzu, shikenan. Abin da nake zato, sai ya lissafa yau kwana 10 rabon shi ne sa wannan kayan, ya riƙe wannan, amma kuma ya tabbata rana wata yau sati ɗaya janaba ta same shi garanti, kuma ya yi wanka garanti. To ni ina gani, duk da wannan ban gani malamai sun magana akai ba, amma ina ganin abin a fili ne, zai rama sallah na kwana 3, tunda yanzu kwana 3 ne yake da gab ɗin janaba ya tabbata. Tunda misali yau kwana 10 da shi ne sa kayan garanti, rana ya kyau yana da tabbacin janaba ta same shi yayi wanka. Dan haka rana ya ce zuwa yau lafiyar shi lau baya da matsala, abinda ake bin shi na kwana 3 ne kawai. Ni abinda nake kallo kenan. So dan haka ba a nan ba wa adama sallamin akhiri nawmatin nama hafihi bi itlaqin ba ne ba, sai ya tuna to bayan nan wata janaba bata same shi ba wanda yake da garanti yayi wanka akan ta. Idan bata same shi to shine zai koma wancan lissafi. Amma in bayan nan kuma ya samu wannan garantin, to zai lissafa tsakanin wancan kayan da ya bacci na ƙarshe da ya da kayan zuwa janaba ta ƙarshe da yake da garanti, sai ya ɗinke wannan tsakanin. Ni na zaton haka zai zama. A kafin mu karanta fa'idatu bai kawo ba abin da nake son zan magana a kan shi, kila za mu fara kaɗan ko zai magana a gaba, zai magana a gaba ko maganan nifasi, jinin biki da jinin haila. Okay, gashi zai magana a gaba, to shikenan. Tunda zai magana a gaban bar su. Ina so idan mun zo magana akan haila ɗin nan mu yi dogon bayani, saboda da yawa da yawa akwai abubuwa da sun ɓoyu ga mazan da mata. Abin da yasa na fara faɗin mazan, ya kamata idan mutum yana da iyali, idan ta samu rikici na jini ta kasa warwarewa, malaminta na farko da za ta fara tambaya shine mijinta. To da ufa talibul matsalub ake yanzu, bata sani ba bai sani ba, da kawai an yi me ake cewa an yi mutuwar kasko. To dan haka ina so idan mun zo mu tsaya mu yi magana sosai a kai. Duk waɗanda ma suke da wasu ‘yan tambayoyi suna iya tanada kafin lokacin, sai mu warware insha Allah. Allah ya ba mu iko. Sai ce fa'idatun aljanabatu lughatan albu'du. Da ake cewa janaba janaba janaba, me ake nufi da janaba wai? In an ce fasalun fil janabati sai mu ce fasalin da zai magana akan janaba, ai har yanzu dai ban fasara ba. Sai ce to janaba a lugha shine albu'du, abinda ya nisata, nisanta shine aljanabatu. Wastilahan, a istilahi kuma ce alwasful qa'imu bi shakhsi, wata sifa ce wadda take tsaye ga mutum, almani'u lahu, wadda wannan sifar da ta tsayu ga wannan mutumin ta zama ta hana masa ministi bahati ma shuruɗar fihi tahara, ya halatta dukkan abin da aka sharɗanta wa tsarki kas salati, kamar sallah. Ba zai iya yin sallah ba matuƙar janaba tana tare da shi, da duk abin da yake biye da ita, irin tawafi, irin ɗaukan alqur'ani da sauransu, da shiga masallaci ko, saboda shi ma yana daga cikin abubuwan da ya haramta ga mai janaba, saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni la uhillu masjida li ha'idin wala junubin. Ni ban halatta masallaci ga mace mai haila ba, kar ta shiga. Haka ban halatta shiga a mai janaba ba, shi ma kare shiga. Qur'ani yana cewa wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Kar ka shiga masallaci in kana da janaba, sai dai ko in hanya ce ta bi da kai ta wuce cikin haraba, hanyar zuwa gidanka dole sai an ratsa masallaci, to zaka shiga ko zaka fita kuma kana da janaba, to an yadda ka ratsa shi ma in ka rasa wata hanya. To shine a sai ce to wannan shine dai a kasalati da sauran ire-iren su. Faslun fi bayanin ghusl, za mu shiga koko ina ga za mu iya bari haka ko akwai tambaya? Sai tamrin din wannan bayyinal ashiya allati tujibu al-ghusla. Tambayoyi ne guda biyu kawai. Tambaya na farko, ka bayyana mana abubuwan da su suke wajabta yin wanka. Yanzu nan muka karanta su ko? Abubuwa guda uku ko? Aljanabatu wal haidu wan nifasu. Sai ce ma huwa aljanabatu lughatan wa shar'an. Menene ma'anan janaba a lugha, ma'anan janaba a shari'a? Ko maganar ma'an shine yanzu da muka makaranta. Aljanabatu lughatan al-bu'd. Wasilahan alwasfu al-qa'im bi-shakhsi al-mani'u lahu min istibahati ma shurta lahu tahara kas-salah. Ko alhamdulillah. Inda tambaya ina maka
Kuma kasancewan wannan lokaci da aka yi ta bayanin cewa in idi ya zo ran Juma'a mutum ya halarci ran idi ba sai ya yi Juma'a ba, wasu ma suke cewa ba sai ya yi azahar ba, ma'ana azahar ta faɗi kansa. Ya abun yake ne a karon?
To, mas'alar idi, sallar idi ya haɗu da sallar juma'a, abin da ya faru bana duk da ya riga ya wuce, to tun da kila in Allah ya tsawata rayuwa zai ƙara faruwa wata rana. Matsala ce da ni ina ganin ta ta fi komai sauƙin warware. Komai. Kawai dai Allah ya kawo mu wani zamani, ban sani ba ko dan ƙoƙarin malamai ne na so su ma a ji sunansu bisa ƙa'idar khalif tu'raf, wai in kana so yanzu yanzu na a san ka, to ka saba da mutane. Kana sabawa da su a ranar sai an ji labarin ka. Amma in ka kuskura ka juru da su, to ba wanda ba zai tuno ka. To ina zato wasu da suke tsaurara abin, wallahi suna ɗauko wannan garni ban karatuttukan ne don su saba da al'umma su ma a ji sunansu. Ina zato, amma abubuwa ne kamar haka. Na farko, hadisin Annabi alaihi salatu wassalam da aka haɗa juma'a da idi, sai ya faɗa wa waɗanda suka zo daga nesa cikin sahabban shi. Abinda zai tabbatar maka daga nesa, waɗanda suka zo daga nesa, abinda zai tabbatar maka hadisin sai na Usman da ya sake haɗuwa a zamanin shi, sai da ya faɗa wa mutanen Awali. Mutanen Awali kamar zanguna ne na bayan garin Madina. In an ce ga gari za ga akwai ƙauyuka da suke gidan ɗaiɗai haka bayan gari. Tsakaninsu da Madina, masallacin manzon Allah ya fi mil 2 ko 3. To a ƙa'ida malaman fiqh ma suna cewa su asalan ma da mun juma'a bata hau kansu ba. Saboda akwai wani masafa, wani tsawon tafiyar da in dai tsakaninka da masallacin juma'a ya kai wannan tafiyar, to kai asali ma juma'a ba dole ba ne a kanka. Za ka iya tsaya ga kawai kai azhar ɗinka. To da kai nesa da masallaci, in ka kusato ne to baka da zaɓi, dole sai ka zo. To mutanen Awali akwai wanda suke ganin masafar su ma tsakanin su da Madina ta kai ma a sauke musu zuwa, da haka asali sun juma'a kansu ba wajibi ba ne. To ka kaddara ma wajibi ne, ka kaddara ma Annabi alaihi salatu wassalam yana nufi da ɗan cikin garin Madina. Mu kaddara haka. Da Annabi ya ce to yau dai rana ce da idi biyu ya haɗa a cikinta, ga idi ga juma'a.
Wanda ya so a cikin ku ya zo yayi juma'a ya zo. Mu kalli wannan maganar. Ma'anan shi wanda ya so ya zo kenan za a yi. Mu kula ba da fa sauka ta yi, annabi zai ce kowa in ya koma gida yau ba za mu yi juma'a ba, kowa ya zaman shi yau ba juma'a. Sai ce wanda ya so ya zo, ashe za a yi. Tun da ko za a yi, ashe bata sauka ba. Ta ji ɗaya. Na biyu sai ya ƙara nassantar da abin, sai ce fa inna mujammi'una. Annabi sai ce mu kam za mu yi juma'a. Ka ji maganar farko? To ka kaddara ta sauka. Sai annabi ya ce ya ba da zaɓi. Mu kaddara a cikin sahabbai ƙwalƙwalwa sahabbai shine sai na bakar sai ce to ni na zaɓi ba zan yi ba. Ka kaddara bai zo juma'a ba. Sai annabi ce to ni kuma na zaɓi zan yi. Wane ne wajibul ittibai a cikin su? Waye dole abi? Kana ina annabi har ya Nana ta ni zan yi, sai ka biye wa sahabin ƙauye saboda shi bai yi ba. Ya ce to kai ma ba za ka yi ba, tunda sahabin ƙauye da ya koma gida bai dawo ba, annabi ya ce ba sai ya dawo ba, amma ya ce ni zan yi. Ban san ko an gane wannan matsalar ba. Tunda annabi ya ce ni zan yi, kai ma ka ce to ni ma zan yi mana. Ya Rasulullah, tunda za ka yi ai ni ma zan yi, ba an wuce wurin ba?
Gaskiya.
Ai kowa ya zauna a gida daga cikin sahabbai, in ka biye shi baka yi laifi ba, amma dai ka san bai kai a ce ka biye annabi ba, tunda shi ya ce zan yi. Na biyu, in muka kalli ka'idar sallar azhar, sallar juma'a, ko mu ce azhar, yes, juma'a menene a musulunci? Wajibi ne ko mustahabi ko sunna? To sallar idi fa sunna ce. To dan Allah, yaushe ka taba ji sunna da farilla su haɗu a ce wai sunna ta buge farilla? Kai ka taba ji? Ai in dai har ɗaya na buge ɗaya, to farilla ce za ta buge sunna.
Gaskiya.
An gane? Biyu kenan. Abu na uku da za mu kalla, wasu malamai sun kalli wasu hadisan kamar irin hadisin Abdullahi bin Zubair, yana ɗaya daga cikin hadisan da suka tada hazo sosai, wanda wasu suke ta biye ma hadisin har suke cewa ma azhar ma ta faɗi, abin ya wuce maganar juma'a, azhar ma suna cewa ta faɗi. Wasu malamai da suka kalli abin sai ce ai ka ji Abdullahi bin Zubair an ce a ranar da abin ya faru ya jinkirta idin sai da rana ta yi sosai, sannan sai ya idin, sai ce tunda idi ya haɗu guda biyu za mu yi ɗaya. Sai wasu malamai suka ce wannan abin da Abdullahi bin Zubair ya yi, idin ne ya bari, wannan raka'a biyun juma'a ce suka yi. Dan haka shine ma'anan da aka koma bai ƙara fitowa ba sai la'asar. Wasu malamai sun faɗi haka. Wannan raka'a biyun tunda ai an ce ya jinkirta idin sai da nisa rana ta yi sosai, sai suka ce to juma'a ce idin ya bari. Me ake nufi a nan? In ka lura sun fahimci ai in dai abu ɗaya zai buge ɗaya tsakanin farilla da sunna, ai farilla ce za ta buge sunna. Dan haka shi Abdullahi bin Zubair ma juma'a ce ma yayi sai bar idin tunda idi biyu ya haɗu. Akwai dai maganganu, amma dai abinda za mu tsaya a kai, idan mutum ya samu idi sai ya ga zai zauna a gida ba zai zo juma'a ba, kawai yayi azhar ɗin shi, bai yi laifi ba, bai yi laifi ba. Kaɗai iya wannan nasoshin abinda za su iya sanyawa, abinda za su fahimtar da mu abu ɗaya ne kawai. Idan baka zo juma'a ba ba kai laifi ba, saɓanin in ba ranar idi ba, shine kawai maganar. Amma ba wai juma'a ta faɗi ba, balle abinda su Dr. Dutsen can shi suke faɗa, saboda na ga yafi kowa zaƙiya a wannan matsalar, yana ba juma'a ba azhar, haba Dutsen can shi, yarfa kanka asiri, kar ka bata ka batar mana. Kuma dama abin da yake faruwa, manzo Allah ya faɗa mana zuwa su Dutsen can shi, wallahi ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idha lam yabqa alimun ittakhadha an-nasu ru'asa'a juhalan fastawtu.
Fa autu fa dallu wa adallu. Yace kun ji da nake cewa fa ƙarshen zamani Allah zai ɗauki ilimi. Ba fa kawai zaka haddace karatu ba ne kawai sai ka wayi gari ka ji an shafi, ba haka ba ne Allah yake yi. Ba haka Allah yake yi, manzo Allah. La yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas. Da Allah zai anshe ilimin ba zai riƙa fiffizge shi yana ciccire shi daga zukatan mazaje ba ne, sun haddace sun manta, ba haka ba ne. A'a, in ka haddace za a baka. Yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama, ai zaka mutu. Yace to idan malaman duk sun mutu, sai zauna ƴan bayan sun ki karatu. Da Allah jama'a za su zauna ba malam ne? An taɓa yi? Idan fa malami ya mutu a gari fa, wallahi in duk garin ba mai karatu sai an yi liman. Dole ne wannan, in gama gaskiya. Wallahi sai an yi liman. Dan haka ko da dattijan cikin su ne sai sun zaɓa dai sun ce to kai ne liman. Ko da mai kyan riga cikin su ne sai sun dole dai sai sun yi liman. Wai ma'ana ba malam fa kenan. To shine ittakhadha an-nasu ru'asa juhala. Ba malam ya za a yi? Dole sai a diba wani mai ɗan dama dama. Sai a ce to ga ta wani bismillah, sai ya zama liman fa daga nan. Lala idan mas'ala ta harɗe ya za a yi yanzu? Wajen liman fa za a san. A shi ma fa liman ya san bai sani. To da Allah idan an tambayi liman zai ce bai sani ba ne, to da ban danka ce mana ba mu sani, ba ka sani muka dora ka. Haka sai daddage. Duk abin da zo bakin shi ma sai faɗa. Shine first step. Sai a nemi fatawarsu. Ba su sani ba sai su yi fatawa bisa jahilci. Fa ballu wa adallu. Wallahi shi da su dutsen shi. Kai ka san dai duniya da zaune take lafiya. Wallahi wannan mutum ba ya zo malam ba. A sahun makaranta ma yana can ƙarshen sahun baya Allah. Kuma ba ina faɗa dan mun saba da shi a fahimta ba, yana izala ko yana wani abu daban, tun da yana wani rana ya ga dama sai shi ba ma izala yake ba. To yana dai wani abu shi daban, ni ina dariƙa, wallahi ba dan haka na faɗa ba, dan na san ba malamin ba. Wallahi da malami ne zan faɗa ko da yana izala. Yanzu misali kamar Dr. Bashir Ali Umar Al-Furqan. Yanzu dai ko ni aka naɗa sarkin marasa adalci garin na, ai ba zan ce jahili ba. Malami ne, dan izala ne amma malami ne. Irin su suna nan. To wallahi dan dutsen tan shi ka san ba izala ba, wallahi ko a dariƙa yake zama malami, zan ce wannan mutumin muqaddami na ba malami ba. Wallahi ba malami. To irin su ne suka kawo wannan fitinar, suka tsawaita ta har ta zurfi, wai ba juma'a ba azhar. Na tsawaita cikin jawabi, amma dai ina fatan an saƙon da nake son faɗa ya isu. Ƙarshen abin da za mu isu zuwa gare shi ne idan mutum ya samu idi da gangam sai ki zuwa juma'a bai yi laifi ba, shikenan, amma fa ba dan ta faɗi akan shi ba ne, in ya je shikenan ta yi. Amma azhar kam wannan dole ittifaqan, bai kamata in ce ijma'an ba tunda an samu wasu kaɗan kaɗan irin su Shaukani da irin su, amma dai sabawan su ghairu mu'tabarin, su ghairu mu'tabarin ne, ba a itibari da su dan sun saba. So zan iya cewa magana ce ta ijma'i cewa azhar bata faɗi ba, dole za a yi azhar. Amma juma'a tana da zaɓi, amma ba wai ta faɗi ba ne. Faɗi ba in ka je yayi kyau, in baka je ba baka da laifi. Wannan masallaci na kusa da kai, tunda nasoshin sun nuna haka. Misali duk da hadisi suna ƙara nanatawa sai da ya ambaci mutanen awali, su ko duk wanda ya san Madina ya san awali, ya san gari ne, ƙauye ne mai zurfi, suna da nisa tsakani. So daga nan ma malamin fiqh za su yi istinbadin wani abu. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Tambaya ta akan jinin biki da mata suke yi.
Na'am.
Misali kamar littattafai da yawa sun bayyana yanayin adadin kwanan jinin haila. Ko da ya yi tsawo bai wuce kwana 15. To shi ma jinin biki ya adadin kwanansa yake?
To, adadin kwanakin jinin biki mudda shi mafi daɗewa mu a malikiya abin da ya fi rinjaye shine kwana 60. Idan ya wuce ya zama istihaba. Amma abin da ya kamata mu sani cewa kwana 60, akwai wasu da na ji an ce kawai mace idan ta haihu a wasu ƙauyuka wasu suna yin haka, da inda karatu bai ɗan kai ziyara da kyau ba.
Wai in mace ta haihu kawai ko ma ya ne ba za ta fara sallah ba sai ta yi 40. Kaga wannan saba lamba ne. Shi bai da adadi na mafi karanci. Malamai suka ce in yau ta haihu ta ga ba jini, a ran nan za ta yi wanka kawai ta ci gaba da ibada. To amma idan ya tsaya bai ɗauke ba har za ta yi ta zama har kwana 60 amma kar ta wuce. Yana kai kwana 60 ko bai tsaya ba ta yi wanka ta ci gaba da ibada shi kenan. Ya riga ya zama istihaba. Sai kuma idan ya riƙa ciccirewa yana dawowa, idan mun zo magana akan haila da nifasi za mu fassala saboda nan da yadda aka fi samun iskali sosai, ya cire ya dawo, ya cire ya dawo da sauransu. Da kuma saboda yanzu yanayin shan magunguna nan da mata suka fi yi na planning yana jirkita musu al'ada. Sai ga da mace ta san al'adar ta kwana kaza ne, wani lokacin kawai in jinin ya zo ba lissafi. To irin wannan su ma dole suna da buƙatuwa su san menene ya kamata su yi akan al'adarsu, kuma yana shafa, ina ga har biki da duk yana shafa. To in mun zo magana haila da biki za mu fassara shi sosai insha Allah. Na'am. Shi kenan ba tambaya ko? Alhamdulillah. صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi
صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير إلى فتاة، وتنغلق بها عنا أبواب الشرور والتأثير إغلاقه، وتقضى لنا بها جميع الحوائج على إطلاق بجاه سيدنا محمد الفاتح بالأغلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.